To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, muna tare ne da Dr. Dauda Kwantagora, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, sai kuma Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda shi ma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma zai kasance tare da mu a cikin wannan shirin a kowane lokaci. Yau kuwa abubuwan da za mu duba ne, za mu fara a game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen kafa wata ma'aikata ta musamman da ta shafi kula da harkar dabbobi har ma da wasu kayayyakin nau'in kayayyakin abinci. Duk da ƙoƙarin da ake doma daga an daɗa inganta wannan ɓangare da kuma yaƙi da tsadar kayayyakin abinci a Najeriya. Sannan kuma Majalisar Wakilan Tarayya kuwa ta tabbatar da cewa lallai kam daga yanzu ta yanke hukuncin cewa ba batun a tura kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi, musamman ma wuraren da ba su yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi ba. Wato wannan dai na ɗaya da cikin matakan da suke ɗauka domin ganin an yaƙi matakin da gwamnoni suke ɗauka wajen kafa shugabannin riƙo a ƙananan hukumominsu. To dan dai a yau a mana fashin baki akan wannan maudu'in guda biyu ya sa mu gayyaci wayannan ƙwararru don mu ji shin menene tasirin haka ko kuma akasin haka. To Dauda Kwantagora, bari mu fara da kai. Za mu iya cewa kusan lokaci guda sai ga shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa ita wannan ma'aikata wata shafi harkokin dabbobi da sauransu. Kuma ana ganin bayan da aka kafa wannan ma'aikata ma da wani kwamiti na musamman wanda ya ce kuma shi wannan kwamitin da ya shafi wanda zai kula da wannan ma'aikata, shi shugaban ƙasan ma shine zai jagoranci wannan kwamiti, shine wato shugaba kenan. Sai kuma ya naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato Farfesa Attahiru Jega, a matsayin wanda zai zama shine mataimaki da sauran dai wakilai. Saboda kana ganin wannan mataki kuma ce wannan mutane da aka kafa, wannan yunkuri da aka yi, ya kake ganin menene hikimar wannan abu?
So, assalamu alaikum masu sauraron mu. Kamar yadda muka sha cewa, idan ka dubi yanayin da ƙasa ta samu kanta, wannan ma'aikata da kuma wannan kwamiti ɗin ana maraba da shi, duk da cewa bai makara gaba ɗaya ba, amma dai ya kusan makara, saboda wannan abu ne da tuntuni tun shekaru da ya suka wuce masu yawa da gwamnatocin baya ya kamata su dubi wannan lamari ɗin su ƙarfafa shi, duk da cewa akwai ma'aikatar gona. To a ma'aikatar gonan kuma akwai sashi na kula da al'amuran dabbobi, wanda a shekaru da can zamanin baya da ya wuce waɗannan ɓangaren sun taka rawan tasiri wurin taimaka ma manoma da makiyaya. To wannan ma'aikata da aka ƙirƙiro sabo, kaga zai taimaka wurin wasu abubuwa masu yawa, musamman kaga kamar da ake ta samun rikici na tsakanin makiyaya da manoma, wanda dukansu biyu kaga ƙasan suna buƙatan su. Wannan ina ganin wannan ma'aikata ɗin idan ta mai da hankali ta jajirce, za a iya sa lalubo bakin zare na wurin wannan rikici don a samu sauƙin shi. Sannan na biyu, zai kuma inganta samar da abinci a ƙasa, musamman naman da muke sarrafawa. Sannan kuma ina kyautata zaton cewa zai yi maganin koke da ake, wasu suna cewa a'a, ya kamata, bai kamata ana yawo da dabbobi ba, a tsare su, a hana yawo da dabbobi. Wasu suna cewa wannan ya saɓa dokan tsarin mulki na ƙasa. To alal haƙiƙa wannan ma'aikata ɗin ina ganin kaman tana da muhimmanci na shawo kan waɗannan al'amura. Sannan idan muka koma muka duba halin da muka tsinci kanmu a ƙasan nan, ƙasa babba mai arziki da arziki na noma da sashi da ruwan sama mai albarka da albarkatu na noma, yau an wayi gari cewa a Najeriya an kasafta ta cikin ƙasashen da suke masu yunwa, ko kuma nan ba da daɗewa za su shiga cikin yunwa saboda rashin wadatan abinci. Wannan kuma rashin wadatan ya samo asali daga wasu matakai da suka yi wa ƙasan tarnaƙi. To kaga idan ka duba ana kuka na hauhawan kayayyaki, wato ma'ana abin da ake kira, wato Bature ke kiran shi inflation, wato matsalar hauhawan farashin kayayyaki. To amma a ciki wanda ya hi tada hankali, wanda ya yi yawa akan wannan gurbin shine maganan abinci. To kuma kaga kowace ƙasa, musamman idan aka ce ƙasa an shiga yunwa, mutane ba su samun abin da za su ci ko kuma babu su da halin abinci, musamman ƙasa mai girma irin na Najeriya, mai yawan jama'a, mai yawan arziki, a ce yau an shiga matsala na abinci, to kaga wannan zai iya haifar da abubuwa masu yawa. To saboda haka ni nake ganin ƙirƙiro wannan ma'aikata ɗin, idan aka jajirce, musamman kuma yadda shugaban da muka gani ya nuna cewa wannan abun ya ɗauke shi da muhimmanci, don kusan shi ne ma zai shugabanci wannan ƙungiya ɗin. Bayan haka kuma ya ce kuma wanda kuma zai zama mashi mataimaki shi ma wani jajirtacce ne wanda duka an yi ittifaki mutum ne wanda yake kamantawa, wanda bai da ƙasa a gwiwa idan aka ba shi aiki, wato Farfesa Attahiru Jega. To ma'ana muna ganin idan suka dukufa aikin da aka ba su, muna ganin a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma a wani lokaci wanda ke ba mai zurfi za a ƙoƙari za a samu bakin zare akan wa shawo kan matsala na abinci da kuma harkan kiwo da noma a ƙasar nan.
To injiniya, idan na zo gare ka, kusan za mu iya cewa wannan ma'aikata da aka kirkiro da kuma wannan kwamiti ya zo a daidai lokacin da ita kanta ƙasar take kuka da ƙarancin kuɗaɗe da kuma karere tattalin arziki, wanda tana ganin cewa lokaci da ya kamata ma a rage hanyoyin da ake kashe kuɗaɗe wurin tafiyar da harkokin gwamnati. Sai kuma gashi wato kwatsam lokaci guda an ƙara kuma ƙirƙiro wata ma'aikata wadda ke nan ma ɗaya da kanta wannan ma'aikatar ba wai za ta dinga aiki haka kawai ba tare da wato an mata tanaji na musamman ba. Duk da cewa ana ganin kamar aikin da za ta gudanar akwai buƙata a daidai wannan lokaci, musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu. Saboda kana ganin ta yaya ne kake ganin cewa akwai yiwuwar wato batun da ake tsoron da ake na yawan kashe kuɗaɗen nan, wato kwalliya za ta yi biyan kuɗin sabulu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, barkanku da warhaka. Ina muku kowa fatan alkhairi. Wato wannan abu za mu iya cewa to abu ne dai mu ma za mu yi san barka da shi, saboda yawancin ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya mafi yawansu suna da wannan ministry ɗin wanda take kula da harkokin noma da kiwon da dai sauransu, abubuwa iri daban-daban. To amma mu ɗin bata je da baya ba, tun da yanzu dai har shi shugabannin ya sa expert, wato masana, suka yi bincike kan abun, suka gano cewa yin wannan abun yana da kyau a yi shi, za an yi shi za a samu ƙila mafita da yawa a kan rage irin kashe-kashen da ake na rayuka da su da makiyaya da manoma, kuma za a samu ƙila dabbobi wanda mu ma muke kiwatawa, ƙila nan gaba har ma a fara fitar da su zuwa ƙasashen waje. Sannan kuma za a samu nono wanda zai wadatar da 'yan ƙasa, da kuma ƙila ma shi ma a riƙa safarar shi zuwa ƙasashen waje, saboda in an kiwata ana ganin cewa za a samu abin nan. To batun harkan kuɗi kuma, ai yanzu duk da dai ana cikin wani matsi na tattalin arzikin ƙasa wanda gaskiya mutane a halin yanzu kowa na ji a jikin shi. Kuma ita gwamnatin tarayya ta duba ta ga cewa lallai in ta ƙirƙiri wannan masana'anta, watakil ƙila za a rage, don ƙirƙiro ta ɗin yana da amfani. To kuma ta yaya za a tafiyar da ita, tunda ita ma yanzu ana ta kukan cewa babu kuɗi? To ina ga akwai hanyoyin da shi shugaban ƙasa ya duba ya ga cewa lallai idan aka ƙirƙiri wannan abun aka ci gaba da shi, akwai hanyoyin da irin za a samu kuɗi wanda za a tafiyar da su, tunda wannan abun dole sai an faɗaɗa shi zuwa cikin faɗin Najeriya, ga kowace state ina jin dole ne a buɗa ta. Kuma ita ma kamar nauyi ne aka rage wa Ministry of Agric, so kuɗin da su ma suke samu can dole a jawo wani Wani ɓangare a ɗan ɗora shi a nan gurin.
ɓangare.
Sannan kuma ƙila cikin revenue ɗin da gwamnatin tarayya take samu na mai ko na wasu abubuwa, ƙila za a ɗan jawo a ɗan loda shi akan wannan sabuwar ministry. Ƙila ana ganin saboda tunanin masana manya da suka yi bincike kan abun sun ba da shawara sosai cewa lallai idan aka ƙirƙiri wannan ministry za a samu ci gaba sosai, wanda ƙila za a rasa, za a rage asarar rayuka da na gaya, kamar na gaya ma ake fama da shi tsakanin makiyaya da manoma. Sannan kuma wannan abin zai sa ƙila mu ma za a samu dabbobi wanda mu ma za mu riƙa amfani da su, kuma ana amfani da su a ƙasashen waje, wanda ƙila ta nan wajen ma idan muka fake ma noman aka loda, ba dole sai an yi amfani da mai ba. Noma da kiwo ya ishe mu mu ma mu tafiyar da, saboda Najeriya ƙasa ce babba wadda za ta iya noma, za a iya noma cikinta har a sama ƙasashe a Afirka, kai ba Afirka kaɗai ba.
Har ma ƙasashen Turai za a ɗauka, tunda ko yanzu ma ana yin zoɓo, waken suya ana kai.
Duk da wannan yanayin tsaro, ƙalubalen tsaron da ake ciki.
Eh, a wannan ƙalubale ai in Allah da Malam Aminu mai kwaranyewa ne bi iznillahi. Ba ai ba an zo an tun muna yara ai ba mu zo muka iske shi ba. Daga bayan nan ne kaman aka ƙirƙiro shi ko kuma Allah da ya sa aka kawo shi ya zo yake addaban mutane. Kuma in Allah da kafin wani ɗan lokaci ƙila ma muna sa ran kafin shi shugaban ya gama mulkin shi na wa'adi na farko yanzu, ƙila abin ya zama tarihi. Dan muna nan muna ta'adda, kowa yana ta'adda. Shi ma shugaban ai bai san a ce wai har yanzu har ya zo ya koma a ce wannan abun yana tahiyar yana wanzuwa har yanzu a cikin ƙasa. So abu ne wanda in Allah ya yarda kaga malamai, in ka duba yanzu malamanmu na addini, duk yawancin masallatai na Juma'a da kake gani, zaka je in ka je sallar Juma'a zaka ji ana huɗubar cewa jama'a su daure su koma gona. Su ma waɗannan ai ba kowane yanki ba ne ma abubuwan ya addaba. Akwai inda noman ya ta'azzara, akwai kuma inda bai ta'azzara ba shi wannan ta'addancin. Akwai inda ya kamata mutane su je su yi noma, akwai kuma inda mutane bai kamata su je su yi noma ba. So sabida su waɗannan ɗin ba za su bari ba, saboda in sun je za su kama su, su wulaƙanta su ko kuma su riƙe su ce sai dole sai an kawo kuɗin fansa a ciki.
Kuɗin fansa.
To amma duk da haka dai ita gwamnatin tarayya ta hango abubuwa da yawa da dama wanda in an ƙirƙiri wannan abun kuma aka ƙirƙiro ma za a samu ci gaba sosai, wanda mu ma muna fatan haka. So wanda kuma in Allah da shi ma wannan matsalar tsaro bi iznillahi ta'ala nan da ba ɗan wani lokaci ba ita ma za ta kwaranye. Ita kuma wannan harkar in dai Allah ya haɓaka mana ita, to ta ma ita mai. Dan in Allah dan muna da ƙasar noma sosai a Najeriya, kuma muna da ƙasar wuraren da za mu kiwon dabbobi kowane iri, da tsuntsaye da dabbobi na ci da kuma irin su awaki, tumaki, shanu da dai sauransu, har su raƙuma ma. Dan ni na san mutane da yawa wanda yanzu da ba su kiwon raƙuma, amma yanzu an ɗauko shi an kawo shi cikin ƙasa sosai. Akwai mutane da yawa wanda suke kiwon raƙuma a halin yanzu ɗin nan, duka wannan 'yan shekarun da suka ɗan fara. Kuma kaga ga shanu dama, tunda shanu ne dama su waɗannan mutanen suke nema ido rihe su ga in kana da shi sun je sun raba ka da su. To amma kuma ba ko ina ba, akwai inda suke, akwai inda ba su. Akwai su da ma in an ce su je da kansu ba za su iya zuwa ba a halin da ake ciki yanzu. To amma muna ma wannan gwamnati fatan alkhairi, Allah kuma ya sa abin nan da aka ɗauko ya zama mai inganci a ƙasa, ya zama kuma kowa zai amfana da shi a cikin ƙasa baki ɗaya.
To, Dauda, kusan babbar damuwar shi ne ana ganin wannan matsala da ta shafi wato rigingimun nan na 'yan ta'adda. Kuma misali ma idan muka ɗauki tunda suna ta kawo misalin yawan rigingimu da ake fuskanta tsakanin makiyaya da su kansu manoma. Kuma bisa tarihi da ya nuna cewa tsohuwar matsala ce wadda ke gwamnatoci da yawa sun zo sun same ta amma sun kasa kawar da wannan matsala. Wanda ke kuma ana ganin ta daɗe, wanda tuntuni akwai tsare-tsare da gwamnati da yawa suka dinga bullo da su irin kamar irin su nomadic ɗin nan a wayar da kan makiyaya, amma duk da haka dai abubuwan nan dai an kasa shawo kansu. Kana ganin akwai tabbacin cewa wannan ma'aikata, abin da aka kwashe shekaru da dama a kasa kawo ƙarshen wannan abu, wannan ma'aikata zuwanta zai iya warware wannan matsala?
To, ala hayyi halin a Najeriya kamar yadda ka faɗa an sha tsare-tsare da yawa. To mafi akasari sai ka ga waɗannan tsare-tsaren ba su kai ga gaci ba. Musamman na wannan rigiman na makiyaya. Shi tso daɗaɗɗen abu ne kuma abu ne wanda ya tashi daga son rai. Saboda akwai takardu da bincike tun a zamani can 1960. Bayan wannan lokaci akwai tsari da burtalai da aka yi wanda kowa ya sani hanyoyi ne da masu kiwo suke bi har su je mashekarinsu su dawo. Daga baya son rai ya shiga, wasu mutane suka riƙe tara, aka riƙa tara wannan burtalai ɗin ana mai da su gonaki. Wannan har ya zo ya fara zama rikici, har a hankali wasu abubuwa suka zo na zalunci na shugabanci. Wasu makiyayan ko kuma tunda harka ne na dabba, in suka shiga wani lokaci wata gona, kaga an zo an kama da a je wurin hukuma, sai kaga an yi rashin gaskiya ƙiri-ƙiri. Wani lokaci abin da za a sa su su biya bai kai abin da ɓarnan da dabban nasu yi ba. Har aka kai aka fara ba cewa ake su biya ba, sai a riƙa amfani da dabba a maimakon inda suka yi ɓarna. Sai kaga abin da bai kai ya kawo ba sai a karɓi saniya, sai a karɓi saniya, sai a karɓi saniya. To kaga yau da gobe, yau da gobe har wannan ya sa sai suka gane cewa watan wannan hukuma ko kuma hukuncin da ake yi dan akwai rashin gaskiya. To shine su kuma kaga wani abu ya zo ya haifar da wani abu. To amma kaga wannan kwamitin da aka kafa, abin da ya sa muke mashi kyakkyawan zato, ai sai da aka sa ƙwararru tukuna suka ɗauki kusan fiye da shekara Suna binciken duk waɗannan abubuwa, kuma ina kyautata zato cewa sun yi tuntuɓe da ire-iren waɗannan tsarurruka da aka yi na da da kuma inda aka samu akasi kamin su ba da sharhi da kuma nasu rahoto da kuma shawarwari wanda zai biyo bayan wannan rahoton, wanda daga nan ne har ya kai ga wannan kafa abun nan ɗin.
Matsaloli. Rahoto. Shawarwari.
To sannan kuma bayan rikicin makiyaya akwai abin da ya zo ya shanye kanshi gaba ɗaya, wannan ta'addanci na 'yan fashin daji. Na farko suka zo aka haɗe da satan shanu, aka kuma koma a haɗa da satan shanun kuma da kuma satan mutane. To wannan shi dama yawanci kamar yadda mutane suka sha faɗi, to a matsayin mu wani lokaci na musulmai, idan abu ya faru haka mukan danganta shi ga ibtila'i ne Allah ya aiko. To amma kuma mafi akasari kuma muna da sakaci. To kamar yadda shi injiniya ya ce ana addu'a kai. To bayan addu'a kaɗai ba za ta wadata ba, sai kuma an tashi an bi da aiki. Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a kuma sannan ya tashi ya jihadi. Ya tafiya ya bar Makka ya taka ya je Madina, wanda tafiya ne ba ƙarama ba. Sannan ya zo wannan musulunci ya jaddada. To saboda haka duk lokacin da aka saka abu a gaba, addu'a ita ne ginshiƙi. Kuna dama ka san duk abin da za ka yi ba za ka iya yin shi ba duka gaba ɗaya, Allah sai ya kama maka. To idan aka yi turke da addu'a, to saura kuma dole a bi da aiki, ba za a kowane lokaci kuma a ce na addu'a ba. To muna kyautata zaton cewa idan gwamnati ta yi huɓɓasa a kan wannan harkan tsaro ɗin da inda ake wa'annan ta'addancin da kuma wannan matsalolin, to gami da kuma idan wannan ma'aikatan ta tsaya ta jajirce tsakani da Allah, wa'annan da suke shugabanta ta ko kuma wa'anda za a sa su shugabanci wannan ma'aikatan, idan har suka ɗauki wannan aiki da muhimmanci ne cewa ana ƙoƙari ne a ceto ƙasan, saboda idan wannan matsalan ne ta ta'azzara to shi ke kawo yin bore a ƙasa. Babu wani taro, yunwa ba ta da wani, in yunwa ya matsa 'yan ƙasa ba inda za su samu abinci. Ba maganan wai taron cewa rana kaza da wani da wani su za su shugabanci
Zanga-zanga.
tarzoma ko zanga-zanga. Mun gani a ƙasashe mutum ɗaya ne zai fara. A Tunisia mun gani mutum ɗaya ne da wahala ta yi wahala ya je tsakiyar garin ya kunna ma kanshi wuta, daga nan abu ya rikice. To saboda haka amma muna kyautata zaton kamin a kai haka nan wannan ma'aikata ɗin za su duba wannan rahoton ko za a mai da hannu kamar yadda shi shugaban ya faɗi wata magana wanda idan aka yi amfani da ita ina ganin za a samu nasara. Ya ce ya kamata a kau da siyasa, a kau da duk wani tunani ko ƙabilanci ko son rai, a tsaya tukuna a nemi yadda za a wadata ƙasar nan da abinci, saboda sai in an ƙoshi ne sannan duk wata magana za ta tashi.
Wacce magana kenan?
To saboda haka nake ganin duk da wannan tarnaƙi ko na rashin kuɗi da sauransu, mafi akasari ai tsari ne, tsare-tsare ne da kuma ba da gudunmawa. Kaga idan gwamnoni suka tallafa, ƙananan hukumomi suka sa hannu, su kuma nan gwamnatin tarayya, to zaka ga duka tunda yawancin noman ai a jihohi ake yin su da ƙananan hukumomi.
Da ƙananan hukumomi.
To saboda haka in wannan tsarin ya faɗo daga ƙasa, daga tushe, aka kama da gaske, to kamar yadda injiniya ya ce cikin ƙanƙanin lokaci, tunda ƙasa ne mai albarka ƙasar Najeriya, da kuma addu'an da ake yi, Allah kullum yana sauraron mu, zaka gani ruwa. Kuma kamar wata magana da injiniya ya ce kamin rufe, mutane na tunani da na fito ne daga karkarar da ake noma. Ina da wata gona, na gagara zuwa gonan nan saboda maƙocina wanda ya mini hanya an sace shi, sai da ya biya aka ce sai ya ba da kuɗaɗe masu yawa, ban je gonan nan ba. Wannan karan da na je sai na ce da ko lokaci na je na ce ina so in je in ga gonan, sai a ce min je in ga gonan, sai in ce ba zan je ba.
Wannan gonar.
Wannan karan sai na ce ina so in je in ga gonan, sai aka ce mini ai haƙuri, ai ba zan iya shiga ba. Na ce me yasa? Ce ai wasu sun zo, to aro yayi haya ya bani, ni dai ban sani ba, dan uwana ne da mai kula da wurin ya ce dai an shuke. Na ce to ta wuri kaza ba, ita ma wannan na kusa da garin da je na tarar wasu an shuke, ko ƴan uwa ne ko haya ne ko yaya ne ban sani ba.
An shuke ta.
To tambayan da na yi na ce me yasa suka je suka shuke musamman waje, sai ce ai mutane sun ce in ka zauna gida ma yunwan halaka ka za ta yi, to gwamma ka je kai noman, wanda Allah zai sa 'yan ta'addan su kashe za su kashe, wani za su bari.
Gaskiya ne.
To kaga magana da injiniya ya ce mutane sun koma gona, gaskiya bana an koma wannan noman, kuma ana fatan Allah ya yarda an dai gwamnati ta so ta taimaka ta sa hannu, to za ka ga an samu biyan buƙata na wadatar da ƙasa da abinci, wanda kuma za ka ga 'yan ƙasa sun samu walwalan abinci, daga nan kuma sauran abubuwa kuma sai su biyo baya.
To injiniya, kusan dama duk lokacin da aka ce an kafa wani al'amari ko kuma wani wato an ɓullo da wani tsari, kila sakamakon sun matsaloli suka taso ne da ga an warware su. To abin da ake tunani ba wai fito da tsarin ba, wato a aiwatar da shi Yadda ya kamata shine abin da ya kamata a ce an ba da ƙarfi, wato aiwatar da abin nan ta yadda abin nan zai amfana, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na daidai, kamar yadda Dauda ya maganin cewa shi shugaban ƙasan ya fara magana a kawar da siyasa, wato ya yi maganganu wanda ya ce shi kai maganganun nan wato sun ba shi sha'awa. To amma a matsayin na shugaban ƙasa, don ya faɗi wannan magana ba lallai ba ne wato a ce hakan wato an bi ko kuma ba abu ba, komai yana iya faruwa. Saboda haka kana gani idan ana son wato wannan tsarin da aka ɗauko, wannan kwamiti da aka kafa da kuma wannan ma'aikata ta yi tasiri ɗin, kana ganin bayan kawar da siyasa, kamar wani irin tsare-tsare ne kake ganin a naka shawaran kai ma ke ganin cewa dole ya kamata a ce a bi su don a samu mafita?
To kaga dai na farko zan iya cewa kwamitin nan, kamar yadda Dakta ya haɗi, akwai su ƙwararru a ciki, kuma akwai professors masu wanda suka je suka yi research akan abubuwan da dama, kamar su shi Professor Jega, kowa san cewa shi ƙwararre ne kuma jajirtacce ne kuma mai son ya ga Najeriya ta ci gaba ne, gaskiya magana. So kuma ko shi kaɗai aka ɗora ma alhakin cewa ya je ya bincike ya gano ya lamarin yake, to zai iya tara professors da yawa wanda ya san masana ne, tunda shi tsohon professor ne kuma jajirtacce ne, kuma ya san waɗanda su ma jajirtattu ne wanda kuma za a iya buga da su sosai, wanda shi ma zai iya gayyato su, zai iya zuwa ya sa su cikin kwamitin shi kuma don a ci gaba. Kuma ita wannan abin nan ɗin dole ne su ma ai sun yi magana, sun yi tunanin cewa yanzu idan suka yi mata, an aka ƙirƙire ta, za a yi mata kuma agencies, za a ɗan ƙirƙirar mata, sannan kuma za a yi institution wanda za musu ma'aikatan za su riƙa zuwa su ma suna ɗan ƙaro ilimi akan abubuwan da za a samu dai a ci gaba. Saboda dama duk ministry yawanci in ana son a ci gaba, ai dole ne kowace ministry sai an ɗan yi mata institution inda mutanen za su riƙa zuwa suna ɗan ƙaro ilimi, ana samun fahimta wasu abubuwan, har ma ana tura su zuwa ƙasashen waje suna zuwa suna ƙaro ilimi. In taƙaice ma dai, Najeriya fa ita ce a Afirka kawai wanda bata implementing ɗin wannan ministry ɗin ba. Amma yanzu ita ma su ma sun yi tunani, ina ga shi shugaban ƙasan bai yi ƙasa a gwiwa ba, tunda yanzu ya je ya ɗan zagaya ƙasashen Afirka, ya ɗan ga yadda ake harkokin noma da harkokin dabbobi da sauransu. Kuma shine shi ma ya zo, tunda mu wannan tunani ne mai kyau, ba mu san da shi ba, kawai sai dai muka ji an ce gashi an ƙirƙire shi kuma za a yi. Kuma wannan shawara ce mai kyau masana suka kawo, kuma wanda aka kawo kwamiti suka je suka bincike iya bincikensu, suka kawo cewa idan aka zo aka wannan abun za a rage raɗaɗin yunwa, za a rage raɗaɗin kashe-kashe da ake na makiyaya da manoma. So kuma mu ma kanmu ɗin mun ga abun ya dace a zo a yi shi. Batun dai kamar yadda muka yi da kai, ya za a samu kuɗin da za a implementing ɗin wannan abubuwan su ne, tunda ana cewa ƙasa babu kuɗi, amma duk da haka tunda shugaban ƙasa ya dage, ya san akwai inda zai biyo da hanyar da zai biyo wanda za a ɗan samu kuɗi wanda za a zo a ciyar da wannan ministry gaba, yadda kowa zai ga amfaninta. Kuma dole ne kamar yadda Dakta haɗi, su ma gwamnoni su zo su ba da tasu gudunmuwai da shugabannin ƙananan hukumomi a jawo su, saboda a nuna masu cewa wannan hanya ce mafi ɗorewa wadda za ta ɗore a ƙasa, wadda kowa idan Allah ya sa aka bi ta, dan idan ba noma to hakikatan gaskiya an shiga cikin wani ibtila'i wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yanzu kamar yadda misali shi ma ya mana bayani, kamar Kenya, su ma ai sun zo su irin wannan abubuwan ne ya zo duk ƙasashen Afirka. Mu Najeriya ma muna ma da ƙoƙari da irin wannan abubuwan ma ba a cika irin tada tarnaƙaƙi a cewa bari a zo a yi tarzoma kan abubuwan da wannan ba. Wani irin hardship ne yanzu Najeriya ne ba a shiga ba? Wani irin yanzu akwai wanda ya gaya min yau kwanan shi 5 bai ci abinci ba, kuma iyali gare shi. To ya kake ganin wannan abu in aka ce yanzu za a tada tarzoma?
Wato sai ruwa kenan, ruwa kawai ke sha kwana 5.
To Allahu alamu, shi kaɗai san abin da yake ci, daga shi sai iyalin shi. Yanzu aka ce za a tara tarnaƙi a zo duk irin wannan a jawo su, ai Allah kaɗai ya san su. Kai wani ma ki bani shawara wai in na tafi Katsina kan je da mota, sai da in aka gane motar ma wani har abu keke ma za su rinka bina a ga ina nake kwana, dole ne sai da sai.
Saboda
To kaga ana tunanin kawai mutane sun shiga wani yanayi ne wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. Amma wannan shawarwarin da su manya da shugabanni suka kawo shawara ce mai kyau. Sannan kuma idan aka ce kamar yadda shi Dakta ya ce, shugaban ƙasa ya ce babu sentiment, a zo a nuna a duka a tahi a zama ɗin ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a je a tahi wuri, a je a kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwa, a tahi a ga yadda wannan ministry za ta tafi. Walillahi hamdu, yana da kyau, ƙofa buɗe take, kowa duk wanda ya ga zai iya zuwa ya ba da shawara a tahi da shi, yana da kyau.
ba da gudunma.
To amma ina ganin bari mu je ga maudu'i na gaba da Dr. Dauda. Misali, a yanzu haka dai Majalisar Wakilan Tarayya wato ta tabbatar da cewa lallai kam lokaci yayi da ya kamata a tsayar da batun bayar da kuɗaɗen kaso wanda ake bayarwa daga gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomi. Suka ce lallai kam duk ƙananan hukumomin da ba su riga sun yi zaɓe ba, wato wannan kwantomomi ne na riƙo wanda gwamnoni suka fi gane aikinsu. To lallai kam za a tsayar da albashinsa sai an yi zaɓe. To wannan mataki kana ganin cewa anya ba zai kawo rudani ba wurin tafiyar da sha'anin harkar gwamnati a ce za a yanke wannan hukunci lokaci guda?
To, ka san shi harkan ƙananan hukumomi da kuma gudanar da su, kamar yadda tsarin mulki ya ce, kaga ƙaramar hukuma gwamnati ne ita ma mai zaman kanta. Duk da cewa an ɗora nauyin kaman kula da ita akan gwamnoni ko kuma akan gwamnatin jiha, ba gwamnoni ba, gwamnatin jiha, saboda 'yan majalisa suna iya yin ƙananan dokoki waɗanda na kula da ƙaramar hukuma.
Jiha. Ƙananan hukuma.
Kuma kulan nan ba na yadda za su kashe kuɗi ba, na ingancinsu, yadda za su tafiyar da ayyukansu yadda ya kamata.
Tafiyar da ayyukansu.
To daga baya muna nan, wannan siyasar da muka samu ta 1999 zuwa yanzu, sai aka zo aka yi amfani da wani ɓangare na tsarin mulki ƙasa wanda ya ce akwai wani asusu da ya kamata na haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi da na jiha. Duk da cewa ni ba lauya ba ne, amma dai mun sha irin wannan bayanin da masana ta wannan ɓangaren. Suka ce watan ma'anan wannan ba a yanke inda zai shafa ba ne, sai aka bar shi a sake, amma maƙasudin shi, alfanun shi shine akwai kuɗaɗen haraji wanda jiha ke karɓa, wanda suke karɓa a ƙananan hukumomi, wanda yake na ƙananan hukumomi ne. To shine sai wannan juyin tsarin mulki ya ba da cewa a samu wani asusu na haɗin gwiwa wanda za a zuba wannan kuɗin harajin, ƙarshen wata sai a raba, jiha ta ɗauki nata, ƙananan hukumomi su ɗauki nata. To daga nan aka samu wasu sai aka zo aka yi mashi mummunan fasara, sai ya zamana cewa har da kuɗaɗen da suke zuwa daga gwamnatin tarayya, wanda yake dokan ƙasa ta bayar, ga na gwamnatin ƙaramar hukuma, ga na jiha, ga na gwamnatin tarayya, sai ake jefa wannan kuɗin cikin wannan asusun. To kuma da an sa su, sai kuma gwamnoni ko gwamnatin jiha ta hannun gwamnoni sai suka mallake wa'innan kuɗi, sai yanda suka yi da ƙananan hukumomi. A baya mun yi wannan irin maganganu. Mafi akasarin abin da ya sa rashin aikin yi da talauci ya ta'azzara a Najeriya shine rashin kyakkyawan gudanarwa a ƙaramar hukuma. Ƙananan hukumomi su 700 da wani abu sun fi kusa da talakan Najeriya. Akwai kuma ƙananan abubuwa waɗanda kamin ma gwamna ya tashi bacci ƙananan hukumomi sun yi maganin su, irin kaga kamar ɓullowar annoba ko irin na gudawa ko na wani abu. Ƙananan hukumomi a da duk haƙƙinsu ne biyan kuɗin malaman makarantu na firamare, wanda ƙananan abubuwa duk an sa su akan ƙaramar hukuma. To amma da ya zo aka zo aka riƙe wannan duk kuɗi nasu sai jiha, sai ya zama sai gama shugaban ƙananan hukumomi ma ba su ma iya zama a headquarter ƙananan hukumomin su.
Ƙananan hukumominsu.
To aka zo wannan abun, kaga shi ya sa duka sai birane suka cika, aka samu ɗungumowar birane. Mutane wasu wanda ba su iya da jihan sai su faɗo, musamman birnin Abuja, kaga aka samu haka. Saboda can ƙananan hukumomi babu abin da yake gudana. Amma kamar yadda muka yi bayani a baya, inda ƙananan hukumomi ana gudanar da su yadda ya kamata, shugaban ƙaramar hukuma, in ka dubi irin kason da ake turawa ƙaramar hukuma, zan iya baka misali da ƙaramar hukuma na. Tun shekara kusan 8 ko 9 na sha ganin cewa akwai kason da ake bata miliyan 100 duk wata, miliyan 100, miliyan 110. Amma na taɓa magana da shi shugaban ƙaramar hukuma, ya ce abin da ke zuwa hannun shi bai kai kashi 1/4 ba na wannan kuɗin. Da an biya albashi shikenan, sauran sai dai a kira shi ya sa hannu a ce za a yi kaza, za a yi kaza. To kaga wannan sai ya kawo nakasan ƙaramar hukuma. Shugabannin ma da ke zuwa wurin sai ya zama na kawai duk wani nagartaccen mutum yana da aiki ba zai iya bari ce ya je wai a zaɓe shi ba, ya takara a zaɓe shi ba.
Takarar ciyaman.
Shugaban ƙaramar hukuma.
To a kan wannan da nakasanta sai gwamnoni sai suka haɗe aka gamin gambiza, ba su kallon kason jiha, ba su bambanta kason jiha da na ƙaramar hukuma ba. Saboda sai ƙaramar hukuma sai ta zama kamar wani sashi, ba kuma ma'aikata ba, kamar wani sashin ma'aikata ne a jiha. Saboda in ka lura sai ka gani mutum ya je ya gama wahala, ya yi takara, ya ɓata da mutane wa in ya ci zaɓe, kwamishina na shugaban ƙaramar, kwamishinan Ƙananan hukumomi ya shi daraja, saboda zai je ya haɗu, su je su haɗu suna jiran layin ganin kwamishina.
Mm.
A gaskiya ma wasu suka ce akwai wani mataimaki na musamman wanda Bature ke kira wai PA. Shi kanshi sai ka gani ya darajar shi kusan tahi na
Ta chairman na local government.
Mm.
shugaban ƙaramar hukuma, saboda idan kwamishinan ne ya ɓoye wani wuri sai sun bi ta hannun wannan shi wannan mataimakin na musamman sannan za su iya ganin kwamishinan. Kuma duk abin da za su kashe din za a aiwatar, shi wannan kwamishinan shi zai yi wannan tsare-tsare ya kai mu gwamnati sa hannu.
Mm. Mm.
To ka gani, wanda kuma aka ce gwamnati ne ta kanta, ƙaramar hukuma, hukuma ce mai zaman kanta. To abu ya kai ya lalace har ya zamana ma wa'adinsu shi ma an zo an lalata shi. Da kaga kamar misali akan ce wa'adin ƙaramar hukuma shekara 3, wani wuri shekara 4.
Mm. Mm.
To aka zo shi ma aka lalata shi. Gwamna na iya tashi ce kai yau ya rage wa'adin nan zuwa shekara 1.5. Duk an ga mun ga A je a yi doka a majalisa.
Ya je a yi doka a majalisa.
Mun sha ganin wannan, mun ga wannan a Najeriya. Suna cikin yi sai a ce a yau ai lokacin kuma yayi an rage shekara 2 za ku yi, to yanzu shekara 2 ta yi, a shekara 1 da wata 8 za ku yi, shekara 1.5 za ku yi. To duk an sami irin wannan haka, duk wannan kaga ya taru ya ƙara lalata ƙaramar hukuma. Sannan ba za a bari ma wa'adin ya ba zaɓe ɗan tarzoma kaɗan ko kuma wani rashin jituwa ko wani abu tsakanin ba ko gwamna ba ko da makaraban shi ne.
Mm.
Shugaban ƙaramar hukuma ya samu wani abu ko matsala ko wata abu ya ƙarama ko da ma na neman aure ne ma. Ni na san wanda saboda neman aure aka dakatar, aka ya ce aure suka nema da wani na kusa da gwamna, da ya je ya ɓata shi aka dakatar da shi.
Wato shi na riƙo ne tunda dama ba zaɓe ba ne.
Shi na riƙo. To sai a kawo na riƙo.
Eh. Mm.
In aka kawo na riƙo kaga shikenan, shi kuma dama ba jama'a suka zaɓe, dama dama shi wancan jama'a sun zaɓe shi yana jin kunya zai koma.
Mm.
To wannan shi ko an kawo shi an sa. To kaga duk wannan suka taru suka lalata wannan abubuwan. To yanzu ai da an taɓa yin haka nan, amma aiwatar da shi ne ya gagara.
Mm.
Saboda in ka lura su ma wanda za su yi wannan dokan ban sanan ma ƙarfin su wayannan 'yan majalisun ba. Amma na da ai an taɓa yin wannan, suka ce aka ce an sa doka, 'yan majalisa sun sa doka cewa duk jihan da ba a yi zaɓen ƙananan hukumomi ba gamsasshe kar a ba da kuɗin shi na allocation.
Allocation. Mm.
Aka tafi ko kotu ne ko ya aka yi ne, su 'yan majalisan ma aka buɗe masa ido saboda gwamna shi ke da jama'a cewa to in ka yi haka nan kai ma ba za ka sake dawowa kujeranka ba.
Dawa. Mm.
Maganar ta lalace. To wannan shi ma muna maraba da shi. Amma akwai babban ainihin abin da ya kamata a yi, ba wannan kawai da baki cewa a'a wanda duk bai zaɓe ba ba za a bashi kuɗi ba. Sai an cire zaɓen, ai nan mun yi bayani a nan, sai zaɓen ƙaramar hukuma ya koma ya tashi daga jiha ya koma ta hukumar zaɓe na ƙasa yadda muka sani. To shine za a samu kamanci na ya kamata, saboda kowa ba lalle ba ne a ce jam'iyya guda da gwamnati ke ciki ita za ta ci zaɓen duka ƙananan hukumomi. To za a iya samun nagartattu.
Gaskiya.
Amma wannan ɗin muna maraba da shi, amma kuma za mu ga aiwatar da shi ne.
To amma injiniya, kana ganin misali anya su wayannan 'yan majalisan ba ko suna yi ba ne ba domin al'umma su ga cewa sun ɗanyi wani katabus kamar yadda Dauda ya faɗa? Ai kusan su suna shauku ko kuma in ce kamar suna ƙarƙashin iko ne na gwamnoninsu. Saboda gwamnoni yau idan gwamna ya ga dama cewa ɗan majalisa ba zai dawo ba, da ka an zo zaɓen fidda gwani ya san hanyoyin da zai bi. Ko kuma shi shugaban majalisar ko kuma ɗan majalisar dattawa shi ma idan ba a son ya dawo din, shi gwamna ya san hanyoyin da zai bi iga bai dawo din ba. To a tunanin irin wannan da kuma tsoron kada su rasa irin wannan kujerun, shi yasa wasu abubuwan idan koda sun yi ko da suna ƙoƙarin za a ja musu, wato za a zare musu ido kuma dole su bi. Saboda kana ganin akwai yiwuwar wannan kana abubuwan za su iya canzawa?
To, watakil gaskiyan magana, gwamna gwamna ne a jihar shi, gaskiya shine number one citizen a jiha, kuma da sanatoci kamar su ya ake kiransu ma dattawan majalisa na tarayya da kuma 'yan majalisu na tarayya, dukansu gaskiya kusan zan iya cewa suna ƙarƙashin gwamna ne. Sai dai da yake kawai in an zo zaɓe nan ne ake ganewa, tunda kowace jam'iyya za ta iya zuwa ta tsaya. Amma a halin yanzu da ake kai, za ka iya yin abu gwamna ya ce bai so, kuma ya kuma kira ka ya gaya ma in dai ba ku shiri da shi ba kuma jama'a ka suna yin ka, to kawai shine ba zai iya baka tsoro ba. Amma in dai jama'a ka suna yin ka kuma ka san abin da kake a majalisar ka, gwamnan ai ba lalle ba ne gwamna ya zo ya ce ma wai ka kai abu kaza ka ce ne, amma in jama'a ka da kake musu kana kyautata musu suna son ka, wallahi duk rintsi sai ka dawo. So kuma idan su ma gwamnoni za su iya zo su ce wai za su zare musu idanu, to mu dai yanzu abin da muke so, mun yi murna da wannan welcome development ne, amma problem ɗin shine Kamar yadda Dakta ya haɗe cewa gwamna zai iya zare musu idanu cewa ba za ka rasa kujerarka. To mafi yawansu suna girmama gwamnoninsu. 'Yan kalilan ne wanda ba ruwansu da gwamnoninsu. Su ɗin nan kuma ba tana yiwuwa wasu ba jam'iyyarsu ɗaya ba, wasu kuma ɗin jam'iyyarsu ɗaya, amma in ba kana clique ɗin gwamna ba, to gwamna ba zai da kai ba. Kai yanzu neman kahin ka zo ma ana neman replacement ɗinka. Amma in ka zama jan wuya, jama'a ka kana masa aiki, kana son su, gwamnan ai shi ma kujerar tashi ai shi ma kala wakila ne. In dai ba ya gama ba, yana zaton cewa in ya yi tenuwa ta ɗaya, tenuwa ta biyu, yana gama duk abin da ya ga dama zai iya yi, shine zai iya yi. Amma idan dan majalisa ko majalisar dattawan majalisar tarayya suka zo su ma suka jajirce a kujerunsu, saboda akwai su da yawa wanda ba ruwansu da gwamna. Gwamna ko ya zo ya yi surutun su, za su je su ce mai shi ma ba da, saboda wani wallahi akwai dan majalisar dattawa wanda na tabbatar da cewa a jihar shi ya yi gwamnan shi. Abin da yake yi suna nan da yawa, abin da suke wallahi gwamnati su bai iya yi, gwamnatin jiha ba ta yin shi.
Wani ayyuka koko?
Ayyukan da suke yi ma jama'a wanda jama'a za su gani, ai ka gani a gani a ido shine. To amma shi gwamna din wurin zaɓen ya san yadda zai yi maneuvering, yadda za a yi kuma a tika mutum da ƙasa. Amma idan ma jama'a kuma na son za su tsaya kai da fata. So kaga su irin wa'annan su ne wanda ake son jan wuya, wanda sun zo majalisa ba su jin magana gwamnoninsu, amma su ji dai din yana da kyau. To amma in sun zo su suka ce za su aiwatar da abu kamar yadda jama'a su gan cewa sun aiwatar din yana da kyau, kuma jama'a su ji daɗi kuma su ga an aiwatar da abin da aka yi niyyar aiwatar, to ai yana da kyau. Amma idan aka ci suka ce za su aiwatar, tarayya haka kake, ba jiha kake ba, ba kuma state assembly kake ba, gwamnan zai iya zuwa dole. Kai yanzu gwamna ma zai zo zai buga ma waya cewa zai zo. So duk abin da gwamna yake so shi za a yi. Dan kun je kun yi da yawa, ku da yawa kun taru wajen su 300 da wani abu, an zo an ce gwamnoni suka taru suka ce ba su son wannan abin da suke, ko kuma in suna ganin sun fi ƙarfin su ɗauka su kai kotu. In an je kotu can, kotu ce take da hurumin da za ta yanke hukuncin cewa abin nan a yi ko ka a yi ba zai daidai ne. Idan sun ga cewa wannan hukunci da suka yanke gwamnoni sun yarda da shi, sun yi na'am da shi, to walillahi hamdu za a samu sa'ida, ƙananan hukumomi za su ji daɗi, za kuma a aiwatar da abubuwa, za a koma kamar yadda ake da. So kaga kamar kusan in ce gwamnoni a ƙananan hukumomi yanzu an fara neman musu autonomy ɗin da ake neman musu, wanda za su warware su dawo su ma hayyacin su. Tunda yanzu ka shugaban ƙaramar hukuma da yake kan mulki yanzu ba kowa ba ne zai yi ma kyautar 100,000 ba, kuma kansila ma kana iya zuwa wurin shi ₦5,000 ta gagare shi, Allah kuwa. So amma wannan ƙuduri da suka kawo mai kyau ne, sai da yana da kyau a ce shugaban ƙaramin hukuma, gwamna ya san cewa idan bai yi zaɓe ba, ba wani kuɗi da zai amfana, wani allocation da za a tura daga federal government ya amfana da shi. Lalle alaihin ya je ya yi zaɓen ƙananan hukumomi. To mafi akasarin gwamnoni idan ka ga sun yi irin wannan kuma, to kila tana yiwuwa ka hau kujerar ne wata jam'iyya ce ta hau, akwai ƙananan hukumomi wanda ba kan wannan jam'iyyar ba, to dole ne sai ga ana neman yadda za a sauke su a sa na riƙo kayan a sayin a yi zaɓe a ci gaba. Sai da yanzu gaskiya zan iya cewa duk gwamnonin jihohi yanzu duk sun waye, an ci gaba da zaɓen ƙananan hukumomi, ba a cika dama na riƙon ƙwarya ba gaskiya.
Na riƙo ɗin nan ba.
Yawa ko kaga ko kwanan nan ma Katsina sun yi primary, sun yi komi, yanzu jira ake wannan sauka a sake a secondary election, kowa ya gane inda ya nufa. To tun da an riga an yi abin da ya rage kawai, ina ga kaman ƙananan hukumomi ai sauran jam'iyyu ne su ma duk sun yi primary din da yanzu jira kawai ake yi.
A yi zaɓe.
So kaga yawanci zan iya cewa an ɗan samu ci gaba, ba kowace jiha ba ce yanzu. Ai akwai ƙananan jihohin da kwanan nan duk sun yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Ba kowace jiha ba ce ba take
ɗaukar dogon lokaci.
Take ɗaukar dogon lokaci ba ta irin wannan ba. Katsina ta taɓa yi, amma abun ne ya kai kotu, aka daɗe, aka daɗe, aka kusan shekara nawa ba a samu na Na zaɓe ba.
hukunci ba.
Wanda aka ai camomi wanda aka zaɓa sai wannan da ake kan kai da ke kai yanzu. So to muna masa dai fatan alheri, Allah ya sa haka shine mafi alheri, kuma Allah ya sa mu dace.
To amin. To da cewa lokaci na haram, amma za mu baka minti 2 don ka dan warware mana wani wato dan wata sarƙaƙiya da mutane suke kallanta. Na daidai mun san cewa tun zamanin gwamnati ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wani abin da kira executive order. Wannan order din ne har ya baiwa su wato ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai da kuma kotuna. Amma kuma da gwamnoni suka zo su ma suka zo suka tafi kotu, a ƙarshe dai abin ya zo ya rushe. Yanzu dai shi Bola Ahmed Tinubu da ya tashi bai yi wannan order din ba, shi kawai sai aka tafi kotu.
Wanda ke yanzu ana maganar cewa kotun koli za ta yanke hukunci, ana sa ran ma gobe za a yi wannan yanke hukunci akan wannan al'amari. Saboda kana ganin cewa akwai yiwuwar wannan karan abin ya yiwu, duk da cewa a wancan shi ma Buharin ya gwada amma abin bai yiwu ba?
To muna kyautata zaton cewa in har ana so ƙasa a ci gaba, to tsakani da Allah yanda dokan waɗanda masana da aka tara suka yi dokan ƙasa, wato ma'ana kundin tsarin mulki wanda suka ware gwamnatoci kashi uku, da gwamnatin tarayya da ta jiha da ta ƙananan hukuma. Sha in dai ana son wannan ci gaba a samu da rashin aikin yi da kuma haɓakan tattalin arziki da gyaruwan ƙananan biranenmu na ƙananan hukumomi, to sai lalle an raba a ƙaramar hukuma ta hanyar cin gashin kanta, a raba ta da zama ƙarƙashin cewa gwamna kamar yadda ake so a yi.
Kamar yanzu yadda ake so a yin kenan. Eh.
So kuma shi Buhari lokacin nan ita executive order a fahimta ta, kamar yadda muka yi magana da masana, ita abu ne wanda yake tafi ƙarfi a tsakanin a ɓangaren zartarwa. Saboda ka gan ka lura gwamnatoci ai guda uku ne ke gare mu: akwai ɓangaren zartarwa, akwai na hukuma, dan akwai kuma na 'yan majalisa.
Masu dokoki.
To shi executive order ya fi ƙarfi ne, watan ba da
Wani umarni.
umarni na musamman na shugaban ƙasa. To kaga ya baya cewa su gashin kansu, ma'ana su masu ba da kuɗin nan su ba local government kai tsaye, tunda suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne.
Eh. Haka.
Kuma sun yi haka nan, kamar yanzu misali minista na kuɗi, gwamnan babban banki, accountant general, kaga duk suna ƙarƙashin shugaban ƙasa ne, ba 'yan majalisan shari'a ba, ɓangaren shari'a ba ne, ba ɓangaren majalisa ba ne. To shugaban ƙasa ya doka ya ce kai, kar ku sake bayarwa a joint account, kowace ƙaramar hukuma ku saka a account ɗinta.
Eh.
To an saka, sun yi. To amma kuma sun yi, gwamnoni suka ce to a'a, tunda wannan ba doka ba ne aka ce ku dawo da shi.
Gwamnonin.
To ka gani, to bambanci kenan. Shi kuma wannan shari'a ne kotun koli, kamar yadda muka sani cewa shari'a tsakanin shugaban kasa da gwamnoni kotun koli ake zuwa, ba a yi ba karaman kotu da ke saurare.
Bata ƙaramar kotu.
Eh, haka kuma gwamnoni za su kai karan gwamnatin tarayya, su ma kotun koli za su je. To kaga muna ganin wannan zai zama shari'a kuma kotun koli wadda ba wani a gabanta, idan ta yanke wannan hukuncin, to wannan hukuncin zai hau kan har majalisar zartarwa da su 'yan majalisa da kuma hukuma na kanta.
Hukunci.
Ma'ana wannan kuɗin idan ya je, gwamna bai da ikon ya ce a dawo da shi.
Gaskiya ne.
Ya riga ya zama doka.
Ya riga zama doka. To saboda haka muna sa rai alƙalai za su duba da idon basira. Dama an ce kotun koli bayan dokoki da sauransu tana duban abin da zai ma al'umma, abin da zai zama maslaha ga al'umma wanda zai kawo ci gaba, su yanke hukunci.
Kawo matsala.
To mafi akasari duk wanda ya san harkan da wannan matsalan ke jawowa, muna kyauta zaton gwamnatin tarayya za ta yi. To sai dai kuma bayan ta yanke wannan hukuncin akwai kuma wani abu ƙasa. An cewa an yanka mene ba a cire kai ba.
Ya yi kai ciki.
Ya kamata a duba zaɓen ƙaramar hukuma ya koma hannun gwamnatin tarayya, saboda in ba haka ba, ko da an ba da kuɗin shugaban ƙaramar hukuma ya yi, za a iya samun ta wani hanya a ɓullo mashi ta baya, kamar yadda injiniya ya ce idan aka gan shi na ci gaba yana ɗaukaka, mutanen shi suna son shi, to ba lalle ba ne kuma gwamna ya yi shi, saboda zaɓen shi gwamna na iya kifar da shi ko da mutanen shi na son shi.
Shi ma hanyar gwamnatin tarayya. To Allah ya sauwaƙa.
To saboda haka bayan an yi haka, kyakkyawan kira na gaba shine gwamnati ta daure kuma a sa zaɓe ya tashi daga ƙaramar hukuma, daga gwamnatin jiha ya koma gwamnatin tarayya.
Ga kuma ɗan kuma gwamnatin tarayya. To Allah ya tabbatar, tunda abin dai wato maslaha da kuma mafita ke nema. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi Dr. Dauda Kwantagora wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma injiniya Habib Garba Malumfashi wanda shi ma ya ba tashi gudunmuwar. Da haka malamai, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu.
Masha Allah.
To a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gani da shirin ya zo muku, ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, mu kwana lafiya, sai kuma a kasanta da mu a wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Mu jima da yawa.